Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari kan muhimman labaran da suka fi ɗaukan hankali a Amurka a wannan mako. Sunana Mahmud Lalo. A karon farko an samu tsohon shugaban Amurka da ya kai tsawon shekaru 100 a raye, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin neman ɗaruruwan mutane da suka ɓata bayan da mahaukaciyar guguwar Helene ta ratsa wasu jihohin Amurka. Shugaba Joe Biden ya ba da umarnin tura dakarun ƙasar 1,000. 'Yan takarar mukamin mataimakin shugaban ƙasa JD Vance na jam'iyyar Republican da Tim Walz na jam'iyyar Democrat sun tafka muhawara a ranar Laraba. To, 'yan takarar mukamin mataimakin shugaban ƙasa JD Vance na jam'iyyar Republican da Tim Walz na jam'iyyar Democrat sun tafka muhawara a ranar Laraba a ƙoƙarinsu na tallata manufofin abokan takararsu yayin da aka tunkari zaɓen shugaban ƙasa a watan gobe. 'Yan takarar biyu sun yi ƙoƙarin nuna kansu a matsayin abokan hamayya masu sauƙin kai, yayin da Vance ya yi ta sukar Kamala Harris, shi kuwa Walz Trump ya yi ta caccaka. Vance da Walz sun amsa tambayoyi kan maudu'an da suka hada da batun tattalin arziki, rikicin Gabas ta Tsakiya, tsarin kiwon lafiya, matsalar harbe-harben bindiga a Amurka da sauran batutuwa da dama. To, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin neman ɗaruruwan mutane da suka ɓata bayan da mahaukaciyar guguwar Helene ta ratsa wasu jihohin Amurka, Shugaba Joe Biden ya ba da umarnin tura dakarun ƙasar 1,000 don su taimaka wajen gudanar da ayyukan agaji. Cikin wata sanarwa da ta fitar, fadar gwamnatin Amurka ta White House ta ce sojojin za su taimaka wajen raba abinci da ruwa da sauran muhimman abubuwan bukatun yau da kullum. Biden ya ce a lokaci irin wannan ana ajiye siyasa ne a gefe, babu batun Democrat ko Republican. Jihohin da guguwar ta shafa sun hada da North Carolina, South Carolina, Florida da Georgia. Tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter ya cika shekaru 100 da haihuwa. Wannan shine karo na farko da wani shugaban Amurka ya rayu har tsawon ƙarni guda. Carter, wanda shine shugaban Amurka na 39, ya shafe sama da shekaru 40 yana jagorantar cibiyar Carter, wacce shi da mai ɗakinsa marigayiya Rosalynn Carter suka kafa a shekarar 1982 domin ɗabbaka zaman lafiya, yaƙi da cututtuka da assasa muradun jama'a. Kusan 'yan uwansa 25 ne suka cika gidansa a ranar Talata, inda aka yi 'yar kware-kwaren liyafa don taya shugaba Carter murnar cika shekaru 100. To, baki ɗaya abin da ya sabaka kenan a cikin shirin na Duniyar Amurka a wannan mako, sai wani karo idan Allah ya kai mu. Sunana Mahmud Lalo.